Allah ku haƙuri. Dan Allah, Allah ku haƙuri. Dan Allah, wallahi tallahi, wallahi tallahi ban da kokobo. Wallahi ban da kokobo. Wallahi ban da kokobo, ban da wannan abin da kuka karɓa a guri na. Na rantsa da Allah ban da komai. Wallahi ba ƙone ni ma a garin nan. Wallahi. Na rantsa da Allah ban da. Wai Allah na. Wai Allah na. Wai Allah na. Allah na, ku haƙuri. Dan Allah na, ku haƙuri. Dan Allah ku haƙuri. Allah na, ku haƙuri. Allah. Allah. Allah.
Na farko da na shigo a rashin
Min to madalla.
Wannan ai ya tafi. Ya gama da za su duniya kenan. Ai ko gwaggon biri aka yi wannan aiki sai ya sheka, balantana mutum wanda girmansa bai fi ƙarfin ƙofa ba.
Yanzu aikin gama ya gama. Kowa ya fara tunanin inda zai canza dalolin shi kawai. Shine.
Kai, to man ka wani tsaya mai.
Mun fa san dokokin da aka ginda mana akan wannan aikin. Mu tsaya mu lura, mu duba ba wanda ke ganin mu.
Kai kana tunanin in banda wa kake tunanin zai gan mu a nan gurin? In banda mahaukaci, wa zai shigo tashar nan a cikin daren nan?
Kai, motsi muka ji.
Daga ina kake da wannan irin talatalan dare haka?
Wallahi matafi ne. Shigowa na garin nan kenan. Amma kaman ban shigo garin ba ne da kafar dama ne. Ko kuwa a'a, sallama ne ban yi da bismillah ba. Kwata-kwata awa na 2 a cikin garin nan da shigowa. Na yi su ne a cikin masifa da tashin hankali.
To amma dai ni a nan dai zan baka ko?
Na in ka bar ni a nan ina za ni? Ba inda na sani, ban san ko ina ba sai inda ka sauke ni.
To ni dai a gaskiya na maka duk wani iya taimako na. Ni yanzu daga nan daga ganin ni zan wuce gida ne.
Dan Allah ka taimake ni kar ka bar ni a nan, saboda idan ka bar ni a nan za su iya zuwa su iske ni a nan gurin, kuma kaga duk nan gurin babu inda zan buya. Amma na fahimci abin da kake gudu. Kana tunanin wataƙila ko tare muke da su ko ba ni da gaskiya. Na rantse maka da Allah, wallahi baƙo ne ni, shigowa na garin nan kenan. Ka yarda da ni ɗan uwana, ka taimake ni. Na tabbata in ka taimake ni mahaliccinka ba zai bar ki haka ba, zai taimaka maka.
Amma a ce kana matafi haka ko ɗan jakan leda babu a hannunka, ina kayanka suke?
Wallahi da kayana na shigo. Motar da na shiga na farko ne barayi suka bubbuge ni suka ƙwace kayan. Baka ga fuska na ba duk inda suka duddoke ni?
Tarin maganganunka masu kama iri ɗaya sun kasawa na yadda da kai. Amma sai dai zan taimake ka, zan kai ka gidanmu. Idan ka ga dama ka cuce ni kai da Allah.
Ina tabbatar maka ba za ka ga komai a tare da ni ba sai alkhairi. Ka taimake ni dan Allah.
To. Lafiya lau. Wannan bawan Allah baƙo ne. Ya zo nan garin ne kuma sai kuma dare ya masa. Sai kuma aka yi rashin sa'a sai ya haɗu da wasu mugayen mutane sun so su ɗan cutar da shi. To zai zauna da kai a nan, zai kwana a wurinka. Zuwa da safe zai tafiyarsa. Yawwa, to shikenan, ka ji ko? Yawwa. To shikenan. Sai
Na'am. A duk lokacin da na ga ka irin wannan shigar, ba ni da buƙatar tambayar ka inda za ka je.
Yau kwana 3 kenan ban ganta ba Hajiya. Ko duk da yake na san dai ganin nata shi ne kaɗai rabona, duk da bana samun wani tattausan lafazi daga wurinta.
Kada ka damu Ismail, ka ci gaba da farautan abin da kake so, sannan ka yawanta addu'a na neman zaɓi. Lallai nasara a kullum tana tare da mai addu'a.
Na gode Hajiya.
Ɗazu Hajara ta kai wa Hamisu abinci, sai ta tarar da shi da wani baƙo. Har Hamisu ya ce a ƙaro musu abincin yana tare da baƙonka.
Af, haka ne fa, jiya da daddare lokacin da nake dawo daga wurin dinan Buhari sai na haɗu da shi. Lokacin na ga wa'insu ƙattai suna bin sa da gudu suna neman su hallaka shi.
Subhanallahi, da fatan dai ba su yi masa rauni ba.
A'a, ni ban dai ga wani rauni a jikinsa ba. Sai dai da alaman ya gaji kuma gajiya matuƙa.
Bai kamata ka bar shi a wajen masu gadi ba. Muna da ɗakunan baƙi birjik a gidan nan, me yasa ba ka shigo da shi ciki ba?
Ban taɓa ganin sa ba Hajiya sai jiya. Kuma a yanda na tsince shi a cikin wani hali na gan shi, zuciyata ta kasa amincewa da shi. Ko da ke ma kin san ba zai yiwu in shigo da wani mutum ɗauko shi in kawo shi cikin nan gidan ba ba tare da na sanar da ke ba.
Gaskiya ne, idan ka fita ka ce a shigo da shi cikin gida.
Ta yiwu yana da buƙatar neman taimako. Kaga in muka bar shi ya tafi, ba mu san hannun da zai faɗa ba.
To shikenan Hajiya, in na fita zan ce Hamis ya shigo da shi. Amma Hajiya, da Allah ina so ki min addu'a sosai zuwa inda zan je.
Addu'ata tana tare da kai a kullum, ko dare ko rana. Ina maka fatan alheri.
To na gode Umma. Ni bari in zo in tafi, in na fita zan shigo da shi, zan ce a shigo da shi.
To shikenan.
Sai na dawo.
Yawa, sai ka dawo.
Bari in ajiye wannan. Ah, ya gajiya? Sannu fa.
Gaskiya fa na gode matuƙa da abin da ka min. Kuma har abada ba zan taɓa mantawa da kai ba. Tunda banda Allah ya haɗa ni da kai, da ba lalle ba ne yau in kawo war haka da safiyan nan. Gaskiya na gode sosai.
Ba komai malam.
Ni sunana Ahmad.
Ok, Ahmad. Ahmad, ni sunana Ismail. Yanzu nan ma daga ganin ina sauri ne sosai wallahi. Amma duk na ba mahaifiyata labarin duk yadda aka yi maka da kai, don ma tana son ganin ka.
A'a, ni ba ma sai na shiga ciki ba ai. Zama na a nan gurin da Malam Hamisu, gaskiya na ji daɗin zaman sosai.
Ai ka san Malam Hamisu mutumin kirki ne sosai. Amma a gaskiya ya kamata a ce ka ansa kiran Hajiya sosai. Kai ka tashi ka kai shi wurin Hajiya a ciki, tana nan a falo tana jiran ka. Yawa, bari mu fita. Yawa, shige sai na dawo.
Ya kamata a ce ko da ni ce na mutu yanzu kin haƙura kin daina kukan mutuwata. Haba Aisha. Idan da za ki zub da hawaye lita 1000, Ibrahim ya riga ya mutu, ba zai dawo ba. Na yi maganan nan har na gaji akan ki daina kukan nan ki ci abinci, amma sam kin ki.
Umma, ya tafi. Ibrahim ya tafi ya banni. Ya banni da tsananin tunaninsa a zuciyata. Kuma ba ni da wani tunani sai na Ibrahim. Idanuwana ba su yi laifi ba, don sun zub da hawaye akan rashin mutumin da suke so tsakani da Allah.
Sai ki ci gaba, tunda kina tunanin kukan da yake zai dawo miki da shi, ko kuma zai rage miki baƙin cikin da yake cikin zuciyarki. Sau nawa aka mutu aka haƙura, aka ci gaba da ci da sha, aka dangana da ƙaddarar da Allah ya aiko. Dalilin da zai sa ki ci gaba da wulaƙanta yaron nan ba. Ai a yanzu da ba Ibrahim, ba ki da wani zaɓin da ya wuce Ismail. Shi ma yana da duk wani dalili da za a so shi. Karɓi ki ansa.
Umma, ni ban san ji muryarsa.
Ki karɓa ki ansa. In kin ga dama ki zage shi. Ungo, amma dole sai kin ansa wannan wayar.
Assalamu alaikum. Na'am. Naji. Na ce na ji ko?
Kin ji me?
Wai yana ƙofar gida.
Ki tashi ki je ki same shi. Na gaji da wannan wulakancin naki. Aure zaki. Ba za ki zauna kullum kina tuna wanda baya nan ba. Je ki wanke fuskarki. Ki je ki same shi ko ma ki shigo da shi cikin falo.
Ƙawata, abin da kika kasa fahimta a kaina, ni ma na kasa fahimta. Shin menene dalilin da yasa nake son Ismail? Na kasa ganewa. Za ki ga kamar ban fahimce ki ba. To wallahi ni kaina na kasa fahimtar kaina ta wannan ɓangaren.
Amma na tabbatar ke mai hankali ce. Hankalin da zai iya rarrabe abubuwa a yayin da suka tunkaro shi. Sai ki nemo wa kanki da kanki mafita.
To wallahi ta nan ɓangaren dai na gaza yin haka.
To, Allah kyauta.
Amin ya rabbi.
Ni zan koma ƙawata.
To ki gaida gida.
To shikenan, za su ji ƙawata.
Na gode. Ki gaida Saji.
To shikenan, za su ji ƙawata.
Ganinka da na yi ya bayyana min hoton duk abin da Ismail ya faɗa min. Irin wahalar da ka sha, Allah ya kiyaye. Allah kuma ya kare mu da sharrin azzalumai.
Amin Umma, Allah ya saka da alkhairi.
Kafin a kai ka ɗakinka, zan so in ji daga inda kake saboda zuciyata ta kwaɗaita da son jin labarinka.
Labari mara daɗi mai cike da rashi da tashin hankali. Babu abu mafi muni irin ɓacewan ɗan uwa, ɗan uwan kuma na jini mafi kusanci.
Hala ɗan uwanka ne ya ɓace.
Abin da ya fito da ni kenan daga gida. Ɗan uwana ne ya ɓace. Ɗan uwana na jini wanda muke ciki ɗaya da shi, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Wanda idan baya kusa da ni sai in je na rabi nake ban cika mutum ba. Ɗan uwana abin alfahari na.
Ba shi da lafiya ne?
Lafiyarsa ƙalau, ba mu san a wace nahiya yake ba a faɗin duniyar nan.
Bari in je in turo Hajara ta kai ka ɗaki. In ya so zan duba kaya a cikin kayan Ismail a kawo maka. In ka huta sai mu ci gaba da tattaunawa.
Na gode Hajiya.
Na yi jimami ƙwarai tun da ji labarin mutuwarsa. Dole ne na ji zafi, musamman ma in na tuna da shi marigayi yana ɗaya daga cikin mutanen da kike so a cikin zuciyarki.
Su uku ne wanda sansa ba zai taɓa gushewa a cikin zuciyata ba. Kuma ko da ba sa duniya, babu wanda zai iya maye gurbinsa a cikin zuciyata. Abba na, ummata sai kuma Ibrahim.
Kada ki faɗa haka Aisha. Na yarda ba za ki taɓa samun kamar Umma da Abba ba. Amma ni ina da yaƙinin ina miki so fiye da sanda Ibrahim yake yi miki.
Bambancin kaɗai shine bana son ka, kuma bana ra'ayinka. Babu yadda za a yi soyayya ta zama rayayya in har babu amincewar sassan biyu.
Ni ina son ki Aisha. Kuma na ƙudura aniyar neman soyayyarki da ƙarfin addu'a. Da kuma duk ta hanyar da zan iya, kuma ba zan taɓa kwance wannan aniya tawa ba har abada.
Za ka sha wahala har ƙarshen rayuwarka. Idan ma akwai wanda zai samu wajen laɓewa a zuciyata kusa da inda Ibrahim ya kwanta, to kai baka ciki. Saboda bana yin ka ko da na sekon ɗaya. Allah ya ji kanka Ibrahim. A duk lokacin da na tsaya kusa da shi, farin ciki ne ke lulluɓe zuciyata. Amma kai a duk lokacin da na ganka, raina ne ke daɗa ƙuna.
Haba Aisha. Haba Aisha. Wai mene me kika tsane ne Aisha? Mene miki Aisha?
Ka manta da abin da na faɗa maka? Babu yadda ban yi da kai ba ka ƙyale ni amma ka ƙi. Tun ƙinka na ɗan ƙarami, har ya girma ya mamaye duk wani gurbi na ƙiyayya a cikin zuciyata.
Ina son ki. Ina son ki. Kuma ba zan daina son ki ba har abada.
Alaikum. Ah, Ismail. Barka da dawowa.
Ya gajiya. Kana zaune a nan, ai Hajiya ta ce mun ai kana nan ciki ai.
Dama zuwa ne in faɗa maka, ta ce min kana buƙatan ko me kake buƙata ka faɗa, sai amma kakka ji wani kunya ko wani nauyi, ko ba haka ba?
A'a, ai ba wani abu wallahi. Ai gaskiya kun kyautata min iya kyautatawa. Kun bani ci, kun bani sha, kun bani masauki har sutura na sawa. Kun kyautata min ƙarshe sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi.
Ahmad, ina cikin wani yanayi. Ina cikin wani hali wanda ko na goyi ne na samu. Kai ko mahaukaci ne zan iya faɗa ma halin da nake ciki in dai yana da wani abu da zai iya faɗa min. Wataƙila a dace na samu maganin baƙin cikin da yake damuna. Don na lura da yanayinka, yanayin natsuwarka da iliminka, na lura za ka iya bani shawara. Shi sa na ce bari in faɗa maka.
Ba na ce bani da shawarar da zan baka ba har sai na ji menene matsalar taka.
An fitina. Ahmad, fitina ta so. Irin fitinan nan da ke zuwa ta haƙe zuciya, ta hana ta sakat, ta sa mata damuwa, ta sa ma hawan jini, irin sannan mai buga zuciya.
Subhanallahi. Me ya ja maka wannan abin haka, Ismail?
Na yi nisa akan son wata yarinya. Irin nisan nan da kwata-kwata ba na jin ma kira ne. Sai dai ita kwata-kwata ba ta ma sona, ba ma ta ra'ayina ne ko kaɗan.
To ai wannan abu ne mai sauƙi ai. A karkato da hankalinta ta soka so irin wanda ba a taɓa jin labarin shi ba ko da a fina-finai ko a littattafai. Amma idan za ka iya bi na zuwa garinmu, saboda mahaifina zai iya share maka hawayenka, ya sa ka kai dariya cikin lokaci ƙanƙani, ya haɗa jininka da abin sonka.
Ba gane abin da nake nufi ba. Yarinyar nan ta yi nisa a cikin babin tsanata ba. Ta tsane ni kwata-kwata, ba ta son gani na ma.
Na fahimce ka, na gane duk abin da kake nufi. Dan dai baka san waye mahaifina ba ne, shi yasa kake min musu.
Yawwa. Yawwa, sannunku, sannunku. Yawwa, sannunku. Sannunku, sannunku, sannunku. Na gode muku samari. Kuma wannan abin da kuka yi na gode ƙwarai da gaske. Ku ne gishirin siyasa. Duk wani ɗan siyasa da ba za ku yake rawa. Na gode, na gode ƙwarai. Saboda haka ku ɗan saurare ni kaɗan a nan in dauro zai zo sallame ku. Zai kawo muku sako. Eh, yawwa, yawwa. Na gode, na gode. Yawwa.
Wallahi yawan kukan nan da kike zai iya ja miki ciwo. Ki duba yadda idanuwanki suka kumbura, Aisha. Wa alaikum salam, sannu da zuwa Alhaji.
Ina wani Hajiya?
Lafiya lau inda raro, kun dawo?
Allah ya.
Waye kuka take?
Wallahi tun daga lokacin da aka kawo labarin rasuwan nan har yanzu bata huta ba ko na minti ɗaya. Kullum daga kuka sai tagumi.
Ni ban ga dalilin da sa zaki tsaya ki tafi ba ta haƙuri ba. Ki ƙyale ta ta kukan magani daga nan zuwa baɗi za ta yi shiru?
Ni wallahi babban abin da ya fi damuna shine da ta ƙi sauraron kowa. Ka duba yaron nan Ismail ɗan mutunci, babu irin nacin da bai nuna ba, amma sam ta ƙi.
Tunda ta ki ai shikenan sai ki rabu da ita. Eh? Ban ga amfani da zaki ki ringa faman ba ta wani haƙuri ba. In haka ta dawo da shi ta aure shi mana ko kuma ta auri gawarsa mana. Kin ga ni fa dama yaron nan gaba ɗaya fa ni fa baya gaba na fa. Bai fa dace da ita ba ko kaɗan. Ki ɗauki abinci na ki kai mun ɗaki. Ba zan iya ci a nan ce ba na gaji. Ba ni da lokacin yin wani rarrashi. Kin ji ko? Har ka zaɓi na ne a gaba na ne ba abin da ya dame ni.
Na abokinka?
Na bar shi ya shiga wanka kuma.
Allah sarki, ga saurayi har saurayi, ga iya saka kaya, duk ka ƙure kayan da suke cikin akwatinka. Ka ƙarar da turare ya fi kwalba 50, amma ka kasa samun soyayyar Aisha.
Ai Hajiya, sannu sannu baya hana zuwa, sai dai za a daɗe ba a je ba. Kuma ina son faɗa miki, insha Allah Aisha ita ce uwar jikokinki.
Ni ko baka iya magana mai daɗi ba ne?
Ni? Ta ai da a ce iya zance yana kawo mai cikin gida, ai da Aisha ta daɗe a cikin nan gida.
Ka samu ƙarin yi maka addu'a kuma Ismail. Sai mu duƙufa sosai kuma da ƙarin ƙarfin gwiwan addu'ar mahaifiya, a da yardan Ubangiji Aisha za ta zama matarka in Allah ya yarda.
Na gode sosai Ahmad. Tun gama yanzu ga ka, a ina ga tashi za ka yi mu fita gaba ɗaya kurin. Wataƙila idan ta gani da kai ta ɗan sakan mun fuska, ta ɗan mun magana inda zan ɗan ji daɗi.
Gaskiya ne, ya kamata ku fita tare. Tunda ka samu sauƙin gajiya, ya kamata ka fara neman ɗan uwanka.
To Umma, Ismail, sai mu je in ga Aishar taka matarka in Allah ya yarda.
Insha Allah.
To a da lafiya.
To a sai mun dawo. Na jima ina farautar san. Ji nake idan har ban auri wannan yarinyar ba, zan iya rasa rayuwata.
In Allah da za ka aure ta, sai dai idan farin ciki na kisa kuma ya kashe ka ta. Wai, me wannan ne ka?
Wata yarinya ce sarkin naci. Ta nace min yarinyar ni tunda ta bani shi ma ni ban ma kula shi ban yi ba.
Amma kwa duk wanda ya baka wannan abun, to tabbas kana da muhimmanci a gurin shi ba kaɗan ba.
Ha to ga yana ko dai kana so ne, idan kana so ne to gashi nan ka ɗauka. Dan ni dai ba abin da zan yi da shi.
Ah, kai ma dai wannan abin da ai bai kamata ka yi kyauta da shi ba.
Na yi na yi yarinyar nan ta rabu da ni ta ƙi. Na yi na yi ta rabu da ni ta ƙi. Ta mayance mun, ni ban taɓa ganin mace mai naci irin ta ba wallahi.
To ai da so na jin roƙo, da kai ma roƙon da kake ma Aisha da yayi tasiri. Saboda haka kawai haƙuri za ka yi ta ci gaba da jarraba sa'arta.
Ba wani uzuri da zan iya mata, kurin ba na son ta ne. Ba zan kuma taɓa son ta ba.
Sannan za Allah.
Yawa, barka dai.
Yawa, ina gajiya.
Na zo wurin Aisha ne.
A ai na gane ka.
Okay.
Ai na ga zuwan ka jiya. Dama zuwa ne dai in gaya maka cewa dai ta fita, wallah ba ta nan.
Ta fita, ta yi tafiya ne?
A ba tafiya te ba. Tana gari. Amma na dai ji direba yana cewa zai kai ta gidansu ƙawar Samira, gidansu Samira.
Ƙawarta Samira. Oh, wannan Samira ƙawarta ɗin nan?
Eh, ƙwarai da gaske.
Na san ta. Can gidan ta je? Amma ina wancan ɗayan mai wannan gadin nan yake ne?
A aini na canje shi. Yau ne ma sati na guda da kama aiki.
To shikenan. To bari in je gidan Samira sai na dawo.
To shikenan.
Subhanallahi. Wallahi da ina da iko da kaina, da na bar maka garin nan.
Assalamu alaikum. Na yi sa'a ba mai saɓani da ke ba. Dan yanzu nan daga gidanku nake aka ce min in zo kina nan a nan.
Ismail, san da su.
Yau sannu Samira.
Ismail, wace ce Aisha ne daga ciki?
Ga Aisha nan abokina.
Aisha, ina wuni?
Kai da wa kuka kawo ta?
Eh, ni da wani abokiya ne Ahmad. Mun zo da shi ne, to tun ɗazun ya tafi gida ya je ma Hajiya bayanin abin da ke faruwa.
Ismail, ina ganin lokaci yayi da ya kamata ka rabu da yarinyar nan haka. Tunda har ƙiyayyar da take maka zai iya zama sanadiyar rayuwarta. Ni dai na iya bakin gwargwado na in ga ta karkato da hankalinta kanka, abin ya citira. Ismail, ka tafi gida don ina jin tsoron ta farka ta ganka a kusa da ita.
Umma, na tabbata ba wai ganina da ta yi ba ne ya janyo faruwar wannan abin. Na tabbata.
Shi ne mana Ismail, to me kake zato kai? Ni dai na san 'yata ba ta da aljanu a kanta, kuma ba ta da ciwon farfadiya.
To shikenan Umma, Allah ya ba ta lafiya. Sai an jima.
Ya jikin nata?
Har yanzu bata farka ba. Hankalina ya tayi sosai Ahmad. Ina jin tsoron kada in rasa Aisha.
Wai me ya same ta ne?
Ba wanda zai iya ba da wannan ansan tambayar a cikinmu. Amma ina kyautata zaton wannan abin da ya faru da ita yana da alaƙa da mutuwar tsohon saurayinta. Don na san da ta kira sunansa kafin ta faɗi.
Allah ya bata lafiya. Ya kamata an jima mu je mu duba ta.
Ya kamata mu san matakin da za mu ɗauka a kan yarinyar nan. Saboda na lura da ita yanayin ciwon nan nata akwai damuwa gaskiya.
Wato na yi tunanin in cire hannuna daga dukkanin al'amuran yarinyar nan. Domin duk irin yanayin da ta samu kanta a ciki, babu wanda ya ja mata face ita da kanta.
Haba Alhaji, ya za ka faɗa haka a daidai lokacin da take da buƙatar kulawarka da nuna mata ƙauna?
Na zaɓa mata hanya da nake ganin hakika in ta bi ta za ta kai ta gaci. Amma Aisha ta ƙi sai ƙasa, ta watsa min ƙasa a idanuna. Your Excellency, barka da zuwa.
Aiwa. Mun same ka lafiya.
A lafiya lau sa, lafiya lau. Bismillah, bismillah. Barka da zuwa. Bismillah. Bismillah, bismillah Excellency. Bismillah. Bismillah. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Alhamdulillah. Yaya aka ji da jama'a?
Jama'a alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Muna nan muna ta fama da su, sai dai haƙuri.
Na, alhamdulillah.
Ya magana siyasar taku?
To, Your Excellency, dama yana daga cikin abin da sa na ji daɗin samun damar zuwanka. Saboda a gaskiya ni dai ina da matsala da wannan takarar tawa.
Wace irin matsala kuma?
To, shi gwamnan wannan jiha tamu, wato yana da nashi ɗan takarar. Don haka sai zamana an tirsasa mana akan cewa sai mu janye babban masa. To wannan shine ni babban matsalar tawa.
Ya yake a wajensa shi wannan ɗan takarar?
Yana daga cikin kwamishiyoninsa ne.
To ba komai. Zan yi masa magana.
To.
Allah da zan nuna masa cewa jam'iyya tana da buƙata a kanka.
To.
Idan ma ya ƙi, kar ka damu. Akwai taro da za a yi na ƙasa wanda za mu tilasta shi ya yi, kuma ni nake shugabantar wannan taron.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Sannan akwai ‘yar gudumawa kaɗan da nake so na baka.
To.
Ba yawa. Miliyan 200 ne domin a ɗan fara shirye-shirye.
Your Excellency. Ah, na gode ƙwarai wallahi. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Ah, na gode.
Lallai yau mai girma gwamna ne da kanshi a gidanmu?
Yau har abu mamaki ne gani na a gidan naku hajiya. Ko dan ke da mai gidanki kun ki zuwa gunda nake.
To barka da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya karatu?
Ai ta kammala karatu ai. Tintini. Ba gane ta ba ne?
Ban gane ta ba wallahi.
Aisha ce fa wacce ka raɗa wa suna tun kafin a haife ta.
Aisha ta girma haka?
Ƙwarai da gaske.
Ah, ada sai dai kawai mu ji mun na yi jika.
Gaskiya ne. Ai Your Excellency, wato ba dan ni ban ma nutsu da masu zuwa wajenta ba.
Wai.
Ai da tuni kaga takardar gayyata. Gare kuwa.
Wace irin natsuwa kuma?
Da to, Your Excellency, ni waɗanda suke zuwa ɗin ne ni kimar su gaskiya bata kai ba, ni ban nutsu da tunaninsu ba a ce wai kamar su sun zama su da kan gwamna, sun aure yar gidan gwamna, a ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
To ka gani, yadda taka ma gashi nan baka gane ta ba.
To abu mamaki ne, kin san yadda fafutukar rayuwa take ko?
Gaskiya ne.
Ayyuka sun yawa kai.
To shikenan, mun gaishe ka, bari mu koma ciki mu baka wuri ka dan samu ka sha ruwa ko?
Ai da yake ba ma yau zan ina nan.
Excellency. Ai da shike ma wato al'amarin da sai dai godiyar Ubangiji.
To ai ina gani kamata idan tunda Nasir very soon zai zo.
Bismillah. To.
Sai ya zo ya same ta su daidaita, suka daidaita sai a haɗa su aure mana.
Your Excellency, ai ni bani da wani ta cewa akan wannan. Ba ni da wata cewa, duk abin da ka tsara, Your Excellency, ai ya mun. Just go ahead.
To shikenan.
Eh, babu wani To madalla.
Abin da ya kamata mu kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu Aisha.
Yawa sannu.
Bismillah mana.
Ni ba zama ya kawo ni ba.
Ki saki ranki mana. Amma lafiya dai ko?
Lafiya ce ta tuƙo ni ta kawo ni nan. Inda ban da ita ba za ka samu damar gani na ba.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara miki lafiya. Domin shine burina, lafiyarki.
Da Allah, wai tilasta maka aka yi ka zo lallai ka nemi aure na ko kuwa dama kana da ra'ayin haka ne?
Aisha, me yasa kika yi min wannan tambayar?
Amsar ka nake buƙata ba tambaya ba.
Gaskiya ne. An umarce ni da na zo na ganki. Kuma da na ganki sai na san cewa lallai mun dace da juna. Kuma ra'ayina ya amince da abin da aka min zaɓi a kansa.
To amma da ka gani yanzu da baka amince da ni ba fa?
Gaskiya ne. Amma bana tunanin haka. Dan da ganinki na tabbatar kina da duk wasu kyawawan halaye da ya kyauta a zauna da ke.
Abin da nake so ka sani shine kamar yadda zuciyarka ta kwaɗaita da ni, haka ni ma tawa zuciyar ta kwaɗaita da wani lokaci da yawa. Saboda haka ina so ka taimaka, ka ƙyale zuciyata ta sarara, mu ci gaba da zama 'yan uwan juna.
Amma aƙalla dai Aisha, ai akwai halacci.
Kaga, ya ishe naka, ni zan koma ciki.
Hakika ina zaton na samu matar aure ba, amma kuma ga irin matsalar da take neman faruwa da lamarin. Amma wannan bai kamata ya hana ni ci gaba da neman muradin zuciyata ba.
Waye nawa za na ɗauka lamari na duniya gane mai son ka da gaske sai jalla rabbana.
Ni ne na ki zo ki ɗauka a maza guda uku gane mai son ki da gaske sai jalla rabbana.
Kai ne nawa na
Rara, kalmomin cikinsa ba kwara, na nusashe kiki yo lura, in kin yo kure ne miki gyara, ni kuma a zuci san kina tara, in kin bi ni babatun kwara, kin ji yar uwa.
Waye nawa za na ɗauka lamari na duniya gane mai son ka da gaske sai jalla rabbana. Ga maza guda uku sun zo guda uku, ni ɗaya na sa zuci, kai ɗaya na sa zuci.
Eh, ni ne naki zaki ɗauka lamari na duniya gane mai son ki da gaske sai jalla rabbana.
Na ji batun ka na yi mamaki, a hau doki fa sai gidan sarki.
Kai ka matsa na baka mamaki, kaga wuya ko ba a ce naki.
Ni ban san ka na faɗi kaki, na yi zaɓe na zuciya ta ga gwani guda ɗaya. Kai ne na wani amince lamarin ka na sani, kai ne mai sona da gaske, kai ne guda ɗaya.
Saurayi ne ba ta yi zuci, kai ka zo kana ta yin kunci.
Zo na raɗa maransu zai ɓace, a ana ga ɗayan yana ta yin kunci.
Da ni da ke babu bambanci.
Shi yasa na sanya ka zuci kan zamo ɗaya.
Ni na ki za ki ɗauka lamari na duniya gane mai son ki da gaske sai jalla rabbana.
Kai ne na wani amince lamarin ka na sani, kai ne mai sona da gaske, kai ne guda ɗaya.
Ni ne na ki zo ki ɗauka a maza guda uku gane mai son ki da gaske sai jalla rabbana.
Eh, kai ne na wani amince lamarin ka na sani, kai ne mai sona da gaske, kai ne guda ɗaya.
Ni na ki za ki ɗauka lamari na duniya gane mai son ki da gaske sai jalla rabbana.
Kai ne na wani amince,
Lamari na duniya.
kai ne mai sona da gaske, kai ne guda ɗaya.
Ke, abin da kika wa Nasir jiya kin kyauta kenan? To bi kyauta ba. Kuma ina so ki sani Nasir dan uwanki ne. Duk waɗanda suke zuwa wajenki, ni a wajena ba wanda ya fi Nasir kasancewa alheri a gare ki. Don haka ina so ki bi shi a hankali ku fahimci juna. Kin ji abin da na gaya miki? Kin ji abin da na gaya miki?
Eh, na ji.
Iyayensa kuma za su zo domin jaddada magana auren ku.
Ke, ya kowa na cin abinci ke kuma kin yi shiru?
Zan ci.
Ki daina jin kunyan mu. Mu iyayenki ne, ba surukanki ba ne.
To ba sai mu tashi mu ba su gurin ba?
Yawwa. Alhamdulillah. Hajiya, wato Allah shine abin godiya. Yanzu ba abin da ya rage mana kawai sai fatan samun nasara.
Ta me fa, Alhaji?
Yo ai ya riga ya samu mai girma gwamna ya masa bayani, kuma gwamna ya amince da ni tawa takarar. Shi kuma ya bani gudunmuwa har ta naira miliyan 200.
Miliyan 200?
Miliyan 200 fa.
Ta, eh, lalle ya cancanci yabo don ko mutumin kirki ne.
A mutumin kirki ne na gaske kam, mutumin kirki ne. Wato wannan ne ya sa ma na ce to ni na riga na yanke hukunci, idan ɗansa Nasiru ya dawo to zan haɗa shi da Aisha. Saboda in nai haka shi ma na san ransa zai fari. Dama kuma shi ne zo da tunanin.
Haka ne, to Allah ya sa su fahimci junansu, Alhaji.
A sun fahimta ma. Allah na tuba. Sun fahimta ma.
Alhaji, kar ka ce haka. Ka san halin yaran yanzu fa. Kai kana ganin ga wanda ka zaɓan musu, to su kuma a wurinsu watakila akwai wanda suke so daban. Wa alaikum salam.
Alaikum salam. Yawa yawa.
Kun dawo?
Ke Aisha. Na san dai cewa zaɓin da na yi miki shine daidai da ke ko?
Abba, ni har yanzu zuciyata bata amince da bakuncinsa ba. Kuma ni bai kwanta min a rai ba.
Kai, wannan fa ya zama wajibi fa sai fa ta karɓa fa, ko da zai mata garwashi ba. Ke, tashi ki bani waje. Wannan ya zama shirme da shashinci kenan, wai roƙo a gidan kurma.
Yanzu Ibrahim, kana shirin rabuwa da ni kenan?
Ba haka ba ne Aisha, amma yiwuwan hakan ina ga shi ya fi zama mana alkhairi, shi ne kuma zai fi zama mana mafita tsakanina da ke.
Idan so ya zama wani ɓangare na gudanarwar rayuwa, to ina so ka sani daga ranar da ka rabu da ni, rayuwa ta tsaya. Ibrahim, kana raina, kuma ba zan taɓa goge ka ba.
Kwatankwacin abin da kike ji a cikin zuciyarki, haka ni ma nake ji. Ba zai taɓa kuma gogewa ba, saboda kin riga kin shiga cikin tarihin rayuwata tun ina raye, haka zalika ko bayan raina.
Ka daina faɗin haka, Ibrahim. Tarayyata da kai ta ruhi da ruhi ce, wadda ke wakana a yayin da jini ke gudana, zuciya ke bugawa.
Ki haƙuri Aisha, amma na samu rauni a cikin zuciyata. Amma ki sani kina cikin raina, ba za ki taɓa fita a cikin raina ba har abada.
Ya zama jazaman sai ka rabu da Aisha. Dan Aisha ba matarka bace, ba kuma za ka taɓa samunta a matsayin matarka ba. Kai, wai ba kai ba ne ce da kai ka turo da magabatanka, amma ka ƙi. Wannan ya alamta min kenan cewa kai baka da su. To dan me yasa ka rinka ƙoƙarin sai ka yi tarayya da yarinyar take alfahari da tsatsanta na uwa da na uba, wanda kuma kai ba za ka iya alfahari irin nata ba dan baka da su? Kana ji na?
Daga yau kada in sake ganin sawayenka a cikin gidana.